An kammala zanga-zanga rana ta farko dai a Najeriya kamar yadda aka shirya ta na kwana 10 daga 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga watan Agusta. Abubuwa da dama sun faru a rana ta farko wanda suka ja hankali, ga kaɗan daga cikinsu. Wannan hotunan dandazon jama'a ne da suka fake da zanga-zanga suka sace kayan abinci a wata ma'ajiyar abinci da ke Kano, yadda suka sace shinkafa da kuma mayuka.
Nan wajen shine inda aka ebo kayan abinci, inda aka mutane suka fasa suka ebi kayan abinci. Nan da kuke gani kayan bukatu ne da gobe, ga suna a ƙasa. Kun gan su? Nan shine ainihin store ɗin da aka fasa aka shiga aka ebi kayan abinci. Nan wajen shine ga ƙofar shiga nan. Nan duk kayayyaki ne wanda al'umma suka fito da su. Nan duk kayayyaki ne wanda al'umma suka fito da su. Nan shine store ɗin da aka fasa aka ebi kayan abinci. Nan ina jin firij ne a jiki da sauran kayayyaki. Nan kuma a bismillah, za ku ga kamar ga mayamayan shafawa, ga sabulai nan, duk nan akan sabulai muke yawo. Ga sabulai nan, ga mayamayan shafawa nan. Can gefe wani kwali ne wanda ban san menene a cikin bai na karasa wajen.
Nan kuma wasu matasa ne aka hango su yayin da suke ƙoƙarin balle wannan wuta da ke haska kan tituna. Banda abinka da matashi, in an balle wannan ɗin ma ina zai kai ya sayar? Duk dai a garin Kano nan ma dai masu zanga-zangan ne suka kutsa cikin ginin hukumar sadarwa ta Najeriya da ke garin Kano, wato Nigerian Communication Commission, yadda suka sace abubuwa suka kuma farfasa abubuwa. Wannan guri an kammala gyara shi kenan, ko buɗe shi ma ba a yi ba yayin da waɗannan masu zanga-zanga suka shiga suka tafka masa wannan ta'asa. Nan ma dai a garin Kano ɗin ne inda masu zanga-zanga a ƙofar gidan gwamnati duk da ana watsa musu ruwan zafi suka ƙiƙe ƙasa suka tsaya.
Zafi a gidan gwamnatin jihar Kano, ruwan zafi inda ga wani can ya zauna a ƙasa ya ce sai dai a kashe shi. Ga wasu nan mutane sun zauna a ƙasa sun ce sai dai a kashe su. Ga su nan mutane sun ki guduwa, sun ce sai dai a kashe su. Ga kuma ruwan zafi na ci gaba da sauka akan mutane, mutane suna samun guri.
A cikin 'yan Kannywood an hango Naziru Sarkin Waka yana jagorantar zanga-zanga a birnin na Kano. A ɓangaren malamai ba a ga malami ko da ɗaya ya fito yana jagorantar wata zanga-zanga ba. Amma an ga ƙaramin su yadda aka ga Young Sheikh ya fito ya shiga cikin masu zanga-zanga har ma ya gabatar da jawabi.
الموجودون لها رجالا ونساء. لا شك أن هذا الخروج خروجا طلبا لتحرير النيجيريون من حالة ضيق العيش التي كنا عليها وتفاوت كثرة التعدي واختطاف.
Nan kuma wata mata ne inda ta fito da ɗanta zanga-zanga, jariri ƙarami, ta ce sai dai a kashe su tare.
Shi yasa na taho da diyar da aka bani da cikinta, na haife ta, a kashe ta, ita ba ta bi ubanta. A kashe na, a kashe mijina.
Sorry. Mama, yaushe ne abu ya faru? Eh?
Me?
Me?
Me? An kashe mu, an kashe mana mazaje, an kashe mana yaya. Jihar Katsina babu tsaro, babu zaman lafiya. Kullum muna da cikin bala'i da masifa. Abin da za mu ci ya fi ƙarfin rayuwarmu.
Wannan kuma wani bidiyo ne a Maiduguri da ake yadawa in ya tabbata yadda aka ce masu zanga-zanga sun yi awon gaba da motan jami'an tsaro. Baya ga waɗannan, an yi kashe-kashe da dama a dalilin wannan zanga-zanga. A jihar Neja a tashi ɗaya ma an kashe mutum shida kamar yadda rahotanni suka nuna. A jihar Kano ma an samu mace-macen rayuka. A jihar Katsina ma kamar yadda wannan mata ta fita ta ce an kashe mutane a gabansu.
Mun yi zanga-zanga a jihar Katsina. Allah ya kawo ajalin mutum biyu a dalilin wannan zanga-zanga wanda 'yan sanda suka halbe su har lahira. Sannan wasu sun jikkata an kai su asibiti. Wasu kuma an kama su suna hannun 'yan sanda.
Haka abin ya faru da wannan mata kamar yadda ta bayyana a jihar Kaduna.
Komai mu ne farkon fitowa zanga-zanga. Kafin mu je gidan gwamnati, ɗan sanda sun saka tayoyi saboda a ce mu ne. Muna gidan gwamna aka fara samun tear gas, muka ce ko wuta aka samu na sai mun je. Muna gurin aka fara harbi a gaban mu, aka harbe min yaya a kai yanzu yanzu nan. Aka harbe wata yarinya ya mutu, an ce mun a shigar da shi kotu, amma ƙarya ne. An ce ya mutu wallahi a kai aka harbe shi. Zanga-zangar lumana muke yi amma an fara kashe mu. An ƙona taya, 'yan sanda su suka saka taya. Sojoji ba su mana komai ba, muna gudu ba su ce mana komai ba. Mu ba ma son mulkin Tinubu. Muna son sojoji su an san mana mulki. Ba ma son mulkin kama karya. Ba ma so, ya ishe mu. Ga kayan shi nan. An ci a shigar da shi kotu. Ga matsalar tsaro, ga matsalar komai, ga shi babu aikin yi. Ga tsadar rayuwa, ga shi ana kashe mana. Ga kayan wanda aka
To.
Tuni dai 'yan sanda suka ce sun fara kame-kamen waɗanda ake zargi da karkatar da manufar wannan zanga-zanga, inda suka koma sace-sace.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Yau 1 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024, wato waɗannan matasa da kuke gani suna ɗaya daga cikin matasan da muka kama yau, wanda da safe zuwa rana an kama matasa 157, wanda yanzu haka ana ci gaba da kamowa gida-gida. Haka zalika kuma waɗanda da kuka gani an kama su ne a police station ɗinmu guda ɗaya da ke jihar Kano ta nan Bompai.
Ƙarshen ta ma rundunar 'yan sanda ta ƙasa gaba ɗaya ta fito ta ce ba za ta lamunci ci gaba da wannan zanga-zanga ba, saboda haka dole da ta dakatar da shi, saboda a cewar ta abin ya koma tashin tashina.
We are not going to tolerate that anymore. We had incidents where there were unprovoked attacks on policemen and other security agents. We are not going to accept that. So if I advise that the
Shugaban 'yan sandan ya ce sau da dama a gurare da dama fa ba ma 'yan sanda ne suke komai ba, a'a, masu zanga-zangar ne suke cakalar su. Kuma zancen nasa akwai ƙanshin gaskiya a wasu wurare, kamar yadda wannan bidiyo da kuke gani, da ɗan sanda nan ga bindiga a hannunsa, yanda masu zanga-zangan suka yi kansa suna dukansa, amma kuma bai harbi ba. Amma wasu masu zanga-zangan sun yi kiran cewa 'yan sanda su suke fara takalar su, kamar yadda wannan ya faɗa.
A daidai muna cikin wannan protest din, mun yi leading matasa sama da mutum 20. Mun taho peaceful protest, ban faɗa da kowa ba. Ko matasa na tafiyar mu, muna ba da kari kamar da muke yi a yi karama da matsalar tsaro a jihar mu. A daidai lokacin da jami'an tsaro mun zo za mu ga mai girma gwamna na jihar Katsina, daidai baya nan ya gudu, mataimakin shi ne. Mun zo da niyyar mu ga mataimakin shi, muna tsaye sai ga jami'an tsaron nan sun zo. Kayan mu gama control na mutanen mu haɗu, kayan mu gama control na mutanen mu haɗu, sun zo sun fara jifan mu, sun zo sun fara jifan mu, suna jifan mu da tear gas. Gashi kamar yadda kuke gani.
Tear gas gashi suna ta cilla jama'a.
Gashi kamar yadda kake gani, kana gani hawaye ne idan mu akwai idanuna nan kamar su mutu.
Su ko malamai sun fara fitowa suna roƙon matasa da su yi wa Allah su janye wannan zanga-zanga, kamar yadda shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Bala Lau ya furta. Tuni dai waɗanda ba sa goyon bayan zanga-zangan suka fara fitowa suna tofa albarkacin bakinsu, inda suke cewa dama abin da suke gudu kenan, dama abin da suka hango kenan.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Za mu magantu tun a rana ta farko ta zanga-zanga. A ko shakka babu, idan an ƙi ji ba a ƙi gani ba, idan kuma an gani ba za a ga da kyau ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, waɗanda suka fita zanga-zanga ba su fahimci hikimar cewa kar a fita ba, to Allah ya amintar da su, ya dawo da su cikin iyalinsu cikin aminci. Waɗanda kuma suka fita zanga-zanga, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suna iya ɗaukan izina, to tun a wunin yau muna roƙon su su nazari, su kalli abubuwan da ake faɗa za su iya faruwa na illa tun a ranar farko, wanne ne bai fara bayyana ba.
To amma masu goyon bayan wannan zanga-zanga har yanzu na kan bakansu, suna cewa wannan shi dama abin da waɗanda ba sa goyon baya suka yi tunani, sa'annan kuma dama abin da suke fata kenan, ba sa fatan a gama lafiya, amma duk da haka ba za su sare ba.
A yau ne 1 ga watan Agus aka gabatar da zanga-zanga a sassa da dama na wannan ƙasa, wanda a wasu wurare an sami unfortunate incident, an samu wasu ɓata gari sun yi amfani da wannan dama sun yi sata wa kayan al'umma, sun yi aiki na ta'addanci. Muna fatan Allah Ta'ala ya mayar musu da alkhairi, wanda Allah Ta'ala ma ya kunyatar da mutane da dama, ya taƙaita ɓarnan, domin wasu sun so ɓarnan ta wuce haka, sun so abin ya wuce haka, domin tun kafin wannan al'amari ya faru, in za ka kasa wanda ba sa goyon bayan zanga-zanga mutum 100 cikin kaso 100, to kaso 90, 90% na wanda ba sa goyon zanga-zanga dama sun mata mummunan fata, sun mata mummunan jafa'i, sun yi gurin ɓannan ta wuce haka. Shi yasa ma za ka ga kusan suke ta yawo da waɗannan bidiyoyin suna murna, suna cewa ai dama mun gaya muku zanga-zanga kaza, dama kaza, dama kaza. Mu ma dama ba mu musu ba cewa zanga-zanga za ta iya haifar da wannan abu, kuma wannan abin da ya faru mun ɗora alhakin abin akan gwamnati, domin an riga an gaya gwamnati, kuma gwamnati ta san cewa irin waɗannan abubuwan za su iya faruwa idan ta bar abin ya faru, amma sai ta yi kunnen uwar shegu, ta dinga wasu kame-kamen da ba za su taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Duk wani alkawari da shugabanninmu za su yi mana ba zai taɓa tasiri a cikin zuciyan talaka ba.
Saboda tsawon shekara 24 suke alkawari ba su taɓa cikawa talaka ba. Sai kake tsammanin a wannan karan ne za ku yi amfani da wata kalma ta alkawari ko ta kwantar da rai ga talaka ku ce za ku yi convincing ɗin shi da wannan kalma? Wani aiki ya kamata ku yi a ƙasa wanda da kun yi shi ɗin wannan abin ma ba zai faru ba. Saboda haka alhakin duk abin da ya faru yana kan gwamnati. Sannan wanda suka yi wa abin mummunan fata da mummunan jafa'i, sai a zuba ruwa a ƙasa a sha, burin ku ya cika. Duk da Allah Ta'ala ya kunyatar da ku tuduko, domin kun yi burin barnan ta wuce haka, kun yi burin al'amarin ya escalating ya wuce haka, sai Allah Ta'ala ya kunyatar da ku. Kuma muna faɗa, muna ƙara faɗa cewa wannan abu da ya faru yana kan gwamnati, domin gwamnati ita kaɗai take da dama, take da iko, ta san kuma me za ta aikata tun kafin faruwan wannan abin ta dakatar da shi ya faru. Sai gwamnati ta bige da wasu 'yan kame-kame wanda ta san ba zai taɓa tasiri ba. Ta san duk wani alƙawarin da za ta yi wa talaka, musamman a wannan gaban, ba zai yi tasiri ba, saboda irin record ɗin da take da shi a wurin talaka. Tsawon shekara 24 gwamnati na yi wa talaka alkawari, ba ta taɓa cika mishi alkawari ba. Ya kake tsammanin wannan alkawarin zai yi tasiri a cikin zuciyan talaka? Kuma ƙasar nan da ta mu ce, kuma ta talaka wannan ne. Ƙasar nan tana da kusan mutum sama da mutum miliyan 200. Na yi imani tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ƙasa wanda ake zaɓa, da wuya su wuce mutum 1,000. To kaga ko idan aka tashi za a duba menene mutum miliyan 200 suke buƙata, maslahansa za a duba, ba wai maslahan mutum 1,000 ko wani abu makamancin haka ba. Sannan ga wanda suke kiran masu zanga-zanga barayi, idan ka kasa duk wanda ya fita zanga-zanga a cikin kaso 100, kaso 95 mutane ne nagartattu, 'yan ƙasa ne na gari, sun fita sun yi demonstrating abin da yake damun su a matsayin suna ganin wannan ita ce hanyar kaɗai da za su nuna wa gwamnati damuwarsu. Bai wuce kaso 5 ɗin ba ne su ne ɓata gari. Saboda haka idan ka kira 'yan zanga-zanga da matsayin ɓarayi, kai ne babban ɓarawo. Idan ka kira 'yan zanga-zanga da marasa tarbiyya, kai ne babban mara tarbiyya. In ka kira 'yan zanga-zanga da suna jahilai, kai ne babban jahili. In ka kira 'yan zanga-zanga marasa hankali, kai ne babban mara hankali. In ka kira 'yan zanga-zanga marasa aikin yi, kai ne babban mara aikin yi. Saboda haka gwamnati ta san abin da ya kamata ta yi, kuma muna condemning wannan abin da ya faru. Muna fatan kuma wannan abin da aka yi demonstrating, Allah ya sa gwamnati ta kalli abin da kallo na basira, ta ji shi da kunne na basira, ta ɗauki matakin da ya dace. Allah Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunin da muke fama da su.